Bibiya ta ake yi littafi na 12. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa, sabansa da waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin bibiya ta ake littafi na 12, yayin da a littafi na 11 muka dakata daidai inda bai jira amsar ta bai fice sanda ya sauka ƙasa ya kai ciki, sannan ya dawo ya shige ɗakinsa. Tashi ta je daidai ƙofa ta je aini ba kwaɗayu ba ce da zaka ce na ƙara, ba kwaɗuwa ba ce da zaka ce na ƙara yin wanka. Tana faɗin haka ta dasa ki a ƙofar, ta koma ciki ta kuskure baki, ta wanke hannu, ta fito ta kwanta. Ko kayan jikinta bata cire ba. A wurin muka dakata. To ba tare da kace na ce ko kuma wani abu ba, za mu wuce kai tsaye. To alhamdulillahi ala kulli halin, Allah ya kaddara mun dawo a cikin littafi na 12. Wato za mu ci gaba da labarin ba tare da ɓata lokaci ba. MG yana shiga ɗaki wanka ya fara yi, sannan ya fito. Sleeping wears ɗinsa ya sa, ya kwanta a kan gado don tun lokacin da Hanna ta murɗaki a ƙofar ya ji. Ya kusan 30 minutes da kwanciya amma ya kasa yin bacci. Ita kuwa Hanna baccinta take yi hankali kwance, don ta tabbata ba ta da fargabar komai, ta kulle ƙofarta. Tashi ya yi nufi toilet. Alwala ya ɗauro ya zo ya fara na filfilu. Ya tashi daga sallaya ba sai shi bai tashi daga sallaya ba sai ƙarfe 12:48. Kwanciya ya yi, bai jima ba bacci ya ɗauke shi. Kusan ƙarfe 3 ihun Hanna ya farkar da shi. Da gudu ya yi ɗakin ta, gabaki ɗaya ya tsorata. Buga ƙofar yake yana ce mata ta buɗe, amma Hanna kuka kawai take. Juyawa ya yi ɗakinsa, beside the drawer ya buɗe spare keys ya ɗauko ya nufa ɗakinta da shi. Dama MG yana da key na ɗakinta. Ya bar ta ne kawai ba wai don dabaranta ko wayonta ba. Yana buɗewa ya hango ta can ƙarshen gado ta duƙunƙune sai faman kuka take. Hawa yayi da sauri ya sa hannu ya riƙo ta. Tana buɗe ido ta kalle shi, da sauri ta shiga jikinsa. Hannuwansa biyu ya sa ya tallafo ta ta baya yana ɗan bubbuga bayanta a hankali. Lafewa ta yi a jikinsa sai ajiyar zuciya take saukewa. Ɗago ta yana wiping ɗin tears ɗinta da ke fuskanta. Sanda ya gama ya fara tambayanta me yake faruwa, me ya same ta. Girgiza kai ta ce wasu yara ne suna ta kuka suna kiran sunanta. Kuma daga kallonsu suna cikin wani hali. Sannan wasu mutane biyu suna cewa sun bar amanar 'ya'yansu a hannunta, a hannuna da kai. Jijjiga bayan ta ya ce, to me na kukan? Turo baki ta ce, to ba yaran ba ne suna ta matsowa jikina ba? Su kuma iyayen har jini ne a jikinsu fa. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce sharrin mafarki ne kawai. Sannan kuma ki kwanta, kin kwanta baki addu'a ba ko? Ƙara turo bakinta sai ta ce ni fa na yi addu'a. Okay Tom, yanzu ki koma ki kwanta kin ji, amma ki ƙara addu'a. A ina ɗin? Ta tambaya tana zaro ido. A nan, ya faɗa yana ƙoƙarin miƙewa. Riƙe hannunsa ta yi gam ta ce tab, ni gaskiya ba zan iya kwana ni ɗaya ba. To dawa ya saka ki kulle ƙofa? Ya tambaya. Turo baki ta ce komai. Bata ce komai ba, ta ɗago kafaɗa. Sannan ya yi hanyar fita, da gudu ta zo ta wuce shi ta shiga ɗakin shi wuf. Tsayawa ya kawai yana kallon ta, ya yi murmushi ya da girgiza kai. Bin bayan ta ya samu ta masauki a kan gadonsa. Zuwa ya bakin gadon ya tsaya. Four pillows da kuma mini pillow su suka fi yawa akan gadon. Jera pillows ta yi a tsakanin sannan ta bubbuga gadonta ta ce kwanta a nan. Zama ya a ɗayan gefen gadon ya ciccire pillows ɗin ya ce ni da gadona sai an yi min doka? Ko ki koma ɗakin ki idan ba za ki iya kwana haka ba. Yana faɗin haka ya kwanta abin shi. Ihun kuka ta sa tana yi tana shashure kafafuwanta. Duk yadda ya so ta yi shiru amma ta ƙi. Sanda ya mayar da pillows ɗin sannan ta yi shiru. Kwanciyarta ta yi bata fi minti 10 ba ta koma bacci. Shi kuma kallon ta ya tsaya yi, she's look innocent when she's sleeping. Dan jan hancin ta yi wanda sanda ta yi motsi ya ce but stubborn when she's away. A haka har kusan 10 minutes baccin ta ya fara yin nauyi. A hankali take mirgina a cikin bacci, bata san ma tana yi ba, kawai sai ji ta yi sai jin ta yi a jikinsa. Ta ɗaura kanta a chest ɗinsa ta ci gaba da baccinta. Abun ma dariya ya bashi. Yar fitina, yanzu ina pillows ɗin dukkin bikin haure kansu. Haka shi ma bacci ya ɗauke shi suna tare da abarsa. Karima ce zaune, ƙannenta sun sata a gaba akan yau yunwa suke ji, tun jiya babu abun da suka ci. Kabir kuma ya dame su mominsa mominsa. Sauƙinta ɗaya ma da ta kira wayan abbansu ta ji ya ɗauka. Suka gaisa nan hankalin ta ya ɗan kwanta, su dukansu sun rame.
Abida ne tana kuka ta ce, "Gaskiya anti, ni kam na gaji. Ke baki faɗa mana dalilin kawo mu nan ba. Sannan kin azabtar da mu da yunwa. Ki duba yadda su Hassana ke kuka. Sa'ad kam da bai da dariya yanzu yana kwance cikinsa na ciwo." Kuka Karima ta sa ta ce, "Abida, rashin gaya miki da na yi shine ya fi miki sauƙi. Ki ci gaba da addu'a, insha Allah gobe zan fita zan nemo mana abinci." Aka ta lallashin su. Agogon bango ya buga ƙarfe 4 na asuba. Minista da Hajiya Soyiba suna kan sallaya. Ba su ji shigowa gidan ba, karar murɗa ƙofa kawai suka ji. Wasu kartai ne suka shigo ɗakin. Salati su minista suka sa sosai jikin Hajiya Soyiba ya fara bari. Ba su tsaya wata wata ba suka miƙa masa waya. Karɓa yana jin muryar senator yayi yana cewa, "Shin har yanzu kana nan akan bakarka?" Girgiza kai minista yayi ya ce, "Ni kam na gane gaskiya yanzu, sai dai na maka addu'ar shirya." Dariya sanato ya ce, "Ban so kashe ka ba, taurin kanka ya ja." Ƙwace wayar katon yayi, senator ne ya ce, "Ka kashe shi, ka kashe duk iyalansa, sannan ku kona gidan." A haka suka yi wa minista da Hajiya sabon yankan rago. Sannan suka bi dukkan gidan, iya bincikensu ba su gano kowa ba. Kona gidan suka yi gabaki ɗaya, don dama kafin su shigo sanda suka kashe sauran sojojin, waɗanda kuma suka ga kuɗi suka ba da ƙofa su suka gudu. Suna gama aikin ya kira sanata a waya ya shaida masa. Bayan ya shaida masa matarsa, banda shi da matarsa ba su ga kowa ba. Rudewa sanato ya dan ya san minista akwai ɗan banzan wayo, ya ɓoye su ne. Wata dabara ce ta faɗo masa, ya ce, "Ka jira ni yanzu zan turo maka phone number ɗin diyarsa, ka yi tracing. Ba na so gari ya waye baka gama mun ahalinsa gaba ɗaya ba. Ba zai taɓa barin mu su tafi ba tare da wata shaida ba." MG ya farka tun kusan kiran asalatu. Ɓangaren MG ya farka tun kusan kiran asalatu. Yana so ya shirya ya tafi masallaci, amma bai son ya tashi Hanna da ke baccinta a hankali kwance. Irin gajiyar da ta yi ya sa ta bacci sosai har ba ta ma ji kiran sallah ba. A haka yana gani har aka yi sallah aka idar, sai kusan ƙarfe 6 kafin ta buɗe idanuwanta. Mayarwa ta yi ta kulle, jinta a jikin mutum ya sa ta tashi zaune har za ta fara masifa ganinta a jikinsa. Juyar da za ta yi ne ta ga filin da ta bari a can baya, har filos ɗin da ta jere ta tsallake. Kunya ce ta kama ta. Sunna kanta ƙasa ta ce, "Ka yi haƙuri." Bai kula ta ba, cewa ya kawai, "Ki tashi mu yi sallah, time ya wuce." Tashi ta je ta ɗauro alwala, shi ma haka nan ya ja su sallah. Karima na idar da sallah ta tashi ta fito, bata so gari yayi haske ba bata nema musu abinci ba. Fitanta ta hango wasu mutane na yi wa gidan, kuma tabbas bata yarda da su ba. Gidan ta koma cikin sassarfa da ta tada kannenta duka suka yi bayan gida da jakunkuna, takardu da na kuɗi kawai ta iya ɗauka. Ta jefa ta baya, sannan ta samu abin da za su taka duk ta ingiza kannenta, ita ma ta samu ta. Jini duk ya ɓata jikinsu don security wires sun yi yayya na jikinsu. Ɗakinta ta koma ta ƙara kwanciya, sai ƙarfe 7:30 ta farka. Wanka ta yi, ta yi kwalliya sosai, kana ganin ta kaga amarya. Gyara ɗakinta ta yi, sannan ta fito da niyyar gyara nasa ɗakin. Wata kuyanga ta gani tana shirin shiga ɗakin, wani irin zafin kishi ne ya baibaye ta. Ai bata san lokacin da ta daka mata tsawa ba. "Ke, ina zaki je?" Jikinta na rawa ta juyo ta gaishe ta. "Allah ya wuci zuciyar, ɗakin zan gyara masa." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Ki je, zan gyara." Ba musu ta juya ta sauka. Ita kuma Hanna ta ƙarasa ɗakin ta gyara shi tsaf, ta cika ko ina da turare, ta gyara banɗaki, sannan ta fito ƙasa ta sauka. Bata gan shi a ɗayan falon ba, ta wuce ɗayan. A nan ta gan shi zaune a kujera. Ya sa light blue shadda, jamfa hannunsa links ma light blue ne. Da sallama ta shiga, ya juyo yana kallon ta, ya kasa ɗauke ido a kanta. Sanda ta matsa dab da shi, sannan ta ɗan rusuna ta gaida shi. Amsa ya haɗe da miƙa mata hannu. Babu musu ta riƙe hannun nasa, ya zagayo da ita, ya zaunar da ita kan kujerar. Zagayo da ita ya yi zuwa gabansa, sannan ya zaunar da ita akan kujerar da yake zaune. Lallen hannunta ya fara bi yana shafawa, ba ƙaramin kyau lallen ya masa ba. Hannunta ya haɗa duka biyun, ya je ya ja ɗaya ya sumbata. Lumshe idanuwanta ta yi ta buɗe su a kansa. Kura masa ido ta yi don wani irin kyau na musamman ta gaya mata. Kansa babu hula, gashinsa ya sha gyara sosai. Baƙi ƙirin har sheƙi yake yi.
Ai bata san ta tsare shi da ido ba, kawai ji ta ya hure mata idanuwanta. Kamshin vanilla flavor ne ke fita daga bakinsa. Sun koyar da kanta ta yi tana murmushi. Gyara zaman sa yayi zuwa kwanciya, ɗaura kansa yayi a cinyanta, ya lumshe idanuwa kamar mai jin bacci. A hankali ya fara magana, "Sweetie, ki tashi, ga abinci a dining. Dan na san yanzu haka kina jin yunwa amma kike zaune." Kallon ikon Allah take masa kamar ba shi ne ya danne ta ya kuma hana ta tashi ba, kuma yake zancen abincin a dining. "Sweetie, ba magana nake miki ba ne." Cikin tsiwa da rashin kunya ta ce, "Tsuntsu tsuntsu zan yi na tashi idan baka ɗaga ni ba? Eh, ka wani danne ne kuma kana ta wani cewa wai na tashi na tashi." Tashi yayi kawai ya tsaya na kallon ta. "Ni kike wa rashin kunya?" Ya tambaya. Kawar da kanta gefe ta ciki ciki yadda ba zai je ta ba, ta ce, "Eh ɗin, kai ɗin." Ai kuwa ka raba kunnenta a kunnen shi. Fisgo ta yi ta faɗa jikinsa. Bata ankara ba sai ji ta ya fara kissing ɗinta da zafi zafi, wanda kana kallo zaka san tsantsar mugunta yake mata haka. Iya ƙoƙarinta ta yi ta ƙwace amma ta kasa. Ƙarfin mace da namiji ba ɗaya ba. Kada kai ta san kaɗai, ita kaɗai ta san tsantsan azabar da take ji. Sanda ya gaji dan kansa ya sake ta, ya koma ya laɓe a kujera yana mai da numfarfashi domin ya ciccija mata laiɓe. Ita kuwa ƙwalla ne kawai ta yake kwarara don wani irin zogi da raɗaɗi lips ɗin take mata. Sanda ya dawo normal ya juya ya kalle ta ya ce, "Tashi mu je ki ci abinci." Babu musu ta miƙe don bata san mai zai sake aikatawa ba idan ta sake masa musu. Zuwa ta yi ta buɗewa masin ta fara serving ɗinsu. Yana kallon yadda ta cika plate da abinci, kallon ta kawai yake, bai ci mata komai ba. Ti ta haɗa masa sannan ta juya da niyyar zuba nata. Kamo hannunta gam yayi ya ce, "Wa kike wa tunani zai ci wannan abincin? Ni? A'a wallahi." Kai ta ɗaga a ɗan tsorace, kallon ta yake kamar mai nazarin wani abu. Zaunar da ita yi a gefensa ya ce, "Zauna ki ci abinci dan ke aka kawo. Kin gani ban iya ci." Kallon mamaki ta masa, wai bai iya cin abinci ba. Bai iya cin abinci ba. Dariya ne ta kubce mata. Ai kuwa ta shiga yin ta babu kakkautawa. Shi din ne zai ce bai iya cin abinci ba, to da me ya rayu? Shi ko ya tsaya kallon ta, shi shine ya faɗa a fili. Murmushi ya ce, "Na baki mamaki ko?" Ta ce, "Eh, amma ba ni ki gani ko zan ci." Ebowa ta a spoon ta kai bakinsa, kawar da kai ya fara yi kamar Angela, Angela, Angela. Kamar Angela ta ƙoshi da abinci. Daidaita bakinsa ta yi ta tura masa. Sanda suka yi haka sau uku sannan ya ci gaba da karɓan abincin sai na ci. Sanda ya ji shi full ya lakato kuma tunta ya ce, "Lalle ba kya da wayo, yanzu da a ce na ce ki bani ne ba za ki bani ba. Amma tun da ya ce ki ba ci abinci ke kawai kika ce to bari ki gwada, wai to ki gwada bani ki gani." Ai ko dama rayuwa duk wanda bai wuce ba ni ba, wallahi bai wuce mishi wayo ba. Ai duk wanda bai wuce ba ni ba, to alƙur'an bai wuce masa wayo ba. Tashi duka suka yi da plate ɗaya da cup ɗaya da kuma spoon ɗaya a hannunta ta nufi kicin. Binta da kallo yana jin santa na ratsa dukkan wani gabbai na jikinsa. Tana shiga ta tsaya kallon kicin ɗin, gabaki ɗaya ya tafi da ita. Ganin ta daɗe ne yasa ya bi bayanta. Ganin ta yi sai buɗe ko ina take yi. Dariya abun ya bashi, ya ce kamar ba ita ne ta cika wa mutane kunne da kuka ba, amma yanzu ta zage tana kallon kayan. Bata ce komai ba, ya ƙara cewa, "Duk kin sa an cika mana gida da pink colors kamar yadda ka sa aka cika mana gida da white ba." Ta bashi amsa. Fita yayi ta bi bayansa tana cewa, "Fita za ka yi?" Ya ce, "Eh," a taƙaice. Marerece murya ta ce, "Dan Allah in biyo ka mu je mu gaida su Ummi." Wani irin daɗi ne ya ratsa shi ganin yadda ta nuna muhimmancin iyayensa. Ɗauko mayafi ya ce, "To mu je." Upstairs ta yi da gudu ta buɗe wardrobe ta ɗauko ƙaton hijab domin ta ce bata yarda da abin da ya bata ba. Har ƙasa hijabin ya kai mata, tun tana saukowa ya ƙura mata ido, ba ƙaramin kyau hijabin ɗin ya mata ba. Gashi light blue kalan kayansa. Sanda ta zo kusa da shi kawai ta dubi hijab ɗinta ta dubi kayansa. Riƙe baki ta yi, dariya ya girgiza kai. Juyowa ta ce, "Bari na canza hijab." Riƙo ta ya ce, "Mu je." Haka dole ya jata. Shashi mai martaba suka fara zuwa don zuwa ƙarfe 9 AM zai fita fada. Bai jira iso ba ta ga kai tsaye ya shige, don dama shi ba a masa iso bai so. Da sallama suka shiga, mai martaba na zaune kan kujera, ya ji daɗin ganin su sosai, addu'a ya rinka musu tare da nasiha da shawarwari. Sai da suka shiga tashin kilishi, daga nan suka shiga na Ummi. Ummi sai murnar ganin su take, Labba kuwa tana baccin gajiya. Tashi yayi zai fita, Ummi ta ce, "A'a, jira matarka." So sa kai yayi ce, "Ummi, Su Shahid ne za su wuce, ina so na raka su. Murmushi Ummi ta ce, ai ita ma ya kamata ta je ta raka su, dan ta dalilin ta suka zo, kuma na san yanzu haka ba su gana da iyalansu ba, kuma ya kamata ta gan su. Taɓa ta Ummi ta ce, tashi ku je, Allah ya muku albarka. Da amin ta amsa sannan ta fice. Ganin yadda take tafiya ya sa shi rage sauri a hankali yadda sojojin da ke bayansa da wanda ke gabansu ba za su ji ba. Ta ce, wai ke, wai kai ko a cikin gidan ma da sojoji kake yawo? Shi ma tambayan ta yi, wai ke baki san sunana ba ne? Daurewa yayi bata ƙara cewa komai ba. Wani ɗan ƙaramin flat suka isa. Da sallama ya shiga ya samu sun gama shiri suna jiransa. Gaida su Anna ta yi suka amsa, duka suna tsokanar ta. Wajen matan ta nufa ta je suka gaisa. Matan duka yaran su kabilar su ɗaya da kuma ƙasar su bai zo ɗaya ba, amma ta fahimci suna da sabo dan nan da nan zaman su har suna ta hira sosai. Karɓar yarinyar matar Shahid ta yi, bata fi 10 more ba, wasa take yarinyar. Matar Shahid ta ce, na fahimci kina son yara, Allah ya baki masu albarka. A kunyace ta amsa da amin. Tamkar kanwarsu suka ɗauke ta, suka rungume ta suka ci gaba da bata shawarwari, kamar yadda ni ma na kasa kunne ana bani shawarwari. Fita raka su suka yi sai da jirgin su ya tashi sannan suka ɗauko hanyar dawowa gida. Ganin Hanna ta yi shiru yasa ya ce wa direba ya sanar da sauran idan sun sami waje da ake sayar da chocolate su tsaya. Hanna ta bi shi da ido, bai kula ta ba. Hakan da zai ba shi zai sa ta manta alkhairin da jiya ya mata na kaita ta ga Umma ba. Sanda aka zo daidai wajen suka tsaya, buɗewa ta yi za ta fita, ya ce ina za ki je? Ai ba su san irin chocolate ɗin da nake so ba. Sai aka faɗa miki shi yasa ni tsayawa. Make zan saya ma da zaki ce wai zaki je, idan ba ni ba waye? Ta faɗa haɗe da buɗewa za ta fice. Shiga ta ta zaɓo chocolate kala kala, wani soja ya biya kuɗin suka nufi hanyar fita. Ji ta ta bigi mutum gam, ledan hannunta da ya faɗi, cewa yarinya wanda za ta ɗan girmi Hanna kamar da shekara 2 ta ce ki haƙuri. Shiga ta ta zaɓo chocolate kala kala, wani soja ya biya kuɗin suka nufi hanyar fita. Ji ta ta bigi mutum gam, ledan hannunta ta faɗi, cewa yarinyar ta yi wanda za ta ɗan girmi Hanna kaɗan kamar da shekara 2 ta ce ki haƙuri don Allah da ke Hanna. Da ke Hanna ne da laifi. Kasa amsa ta yi, ta tsaya tana kallon Hanna don tabbatarwa, tana tunanin sunan mahaifinta da ya gaya mata Hanna, kuma ta tsuguna don ɗaukar ledanta. Sanda ta jira ta ɗago ta ce mata don Allah sunanki Hanna? Eh, Hanna ta amsa da rashin yarda a fuskarta. Sannan ta ce wace ce ke? Zancen ta da ake a TV, wacce ake zancen ta a TV da ke manne a wajen nan? Ban fahimta ba fa. Dan Allah ke ce Hanna? Ta ce wace ce ke? Ɗan uwa mu koma baya fa domin mu fahimta duka. Amma yanzu na fahimta. Kasa amsa ta yi, ta tsaya tana kallon Hanna don tabbatarwa, tana tunano sunan mahaifinta da ya gaya mata Hanna. Sunan da mahaifinta ya gaya mata Hanna. Kuma ta tsuguna don ɗaukar ledan. Hanna kuma ta tsuguna don ɗaukar ledan. Sanda ta jira ta ɗago ta ce mata dan Allah sunanki Hanna? Eh, Hanna ta amsa da rashin yarda a fuskarta. Sannan ta ce wace ce ke? Zancen da ake yi a TV da ke manne a wajen ne ya sanya Karima fashewa da matsanancin kuka. A daidai lokacin Hanna ta kai idanta wajen, subhanallahi ta fita lokacin da aka nuno gawar Minister of Health a lulluɓe da ta matarsa. Gidansa ya yi gobara, sannan ana sanar da cikiyar iyalansa ba a samu gawarsu ba kuma ba a gansu ba. Juyawa Hanna ta idanuwanta tab da kwalla da niyyar ficewa. Karima ne ta sabko hannunta, wanda hakan ya sa ɗaya daga cikin sojojin da suka zo da Hanna ya nufo ta da niyyar dukanta. Hana shi Hanna ta yi, ta ce baiwar Allah sake mu hannu zan tafi. Muryarta har na shiɗewa ta ce kiwa girman Allah ki tafi da mu ina? Hanna ta zaro ido, gidanki dan Allah. Daidai ta natsuwarta ta yi, Hanna ta ce in tafi da ku, kusuwa? Nuna mata TV Karima ta ce mu ne iyalansa da ake nema. Wallahi ba gobara ba ne, kashe su akai. Idan kika bari suka tafi da mu, mu ma za su kashe mu. Jikin Hanna ne ya ɗauki ɓari, da sauri ta ji hannunta ta nufo mota da ita. Ja ta ta turje ta ce akwai Ƙannena a can na ɓoye su. Shiga Hanna ta ce ta yi, ita kuma ta tura wani soldier ya je ebo su. Suka shiga motocin, duk abun da ake yi MG baya gani, hankalinsa na kan wayar da aka masa ake sanar da shi mutuwar minista. Yana ajiye wayar Hanna ta buɗe ta shiga, shigewa jikinsa ta yi ta kankame shi tsam. Jin yadda zuciyarta ke bugawa da sauri ya nuna masa alamun ta tsorata. Abin da ya kawo ransa kawai shine ta ga gawar su minista ne a TV. Lallashinta yake yana buga bayanta, a haka suka ɗauki hanyar komawa gida. Najib ne zaune a gaban mahaifinsa, ji ne mahaifin nasa yana cewa, "Wai Najibu, me kake son faɗa mun ne iye? Me kake son na faɗa wa mahaifin yarinyar nan?" Sun koyar da kansa ya ce, "Abba, wallahi ba na son ta, ka bani time, insha Allah zan fito maka da mata." Nisa mahaifiyarsa da ke kusa da su ta yi, ta ce, "Tun da ya amince kan cewa zai fito da wata, ni a gani na a bar shi. Yanzu ai godiya za mu yi wa Allah da ya aminta zai auren. Mace ne za a iya aura mata wanda ba ta so ta zauna, amma namiji abun zai yi wahalan gaske." Mai da gilashin idon sa yayi sannan ya ce, "To Allah ya zaɓar mana mafi alkhairi. Bari na samu mahaifinta na masa bayani, zai fahimta, mutum ne mai sauƙin kai." Godiya Najib yayi sannan ya tashi ya fice. Tunani yake a ran shi, yanzu idan ya samu wanda ta masa zai sanar da mahaifinsa, dan yanzu ya gama cire Hanna a babin rayuwarsa, duk da cewa tana cikin zuciyarsa. Fada suka shiga sannan ya ce ma Hanna, "Sweetie, ki shiga, ni zan tafi. Akwai aikin da zan yi." Kallonsa ta yi ta ce, "Akwai abu mai muhimmanci da nake so mu yi magana da kai akai." Kallon ta ya ce, "Ki bari sai na dawo. An kira ni gidan Minister of Health ya ƙone." Girgiza kai ta yi ta ce, "Ba ƙonewa yayi ba, ƙonawa aka yi." Zaro ido ya ce, "Kin san me kike faɗa kuwa?" Daga kai ta ce, "Eh, na sani. Yanzu haka ma iyalansa suna nan, na taho da su, kuma ita ce ta sanar da ni haka." "Suna ina?" ya tambaya. Nuna masa motar bayan su tai ta ce, "Suna cikin can. Fito da su, fito da su ku shiga gida, ina zuwa." "Ina za ka je?" ta tambaya. "Babu, zan biyo ka a baya. Zan biyo ku a baya. Zan yi wa soldiers magana ne." Buɗe motar ta yi ta fita sannan ta isa zuwa ga motar su. Karɓan Kabir ta yi da ke hannunsa a ta fara tafiya suka bi bayanta. Side ɗinsa ta shiga suka biyo ta a baya. Kafin su zauna har MG ya iso, don dama a hankali su suke tafiya. Zama suka yayin da ƙaramin yaron ƙananan yaran suka kasa zama suka zube a ƙasa. Hanna ce ta ce, "In kai ku ku shiga ku yi wanka ko?" Abida cikin muryar kuka ta ce, "Wallahi ba zan iya ba, yunwa nake ji." Ido Hanna ta zaro ya kawo ruwa a lokacin tausayin su, shi kuwa MG bin su kawai yake da kallo na tausayin su. Sa'an ne ya karɓe ya ce, "Yau kwanan mu 3 ba mu ci komai ba." A lokacin idon Hanna hawaye ya ki tsayuwa, shi kuwa MG sa tafin hannuwansa yayi kawai ya rufe fuskansa, tausayi da takaici ba zai bari ya ce komai ba. Jan su ɗayan falon Hanna ta yi ta ɗauko wamas ɗin da suka ci abinci ɗazu. Zuba musu ta yi kowa da nasa sannan ta ɗebo ruwa da roba ta ba su suka wanke hannu. Fara cin abincin suka yi kamar wasu mayunwata. Ko babu komai abun a tausaya mana su. Hassana har tana ƙwaruwa tsabagen tuttura da take kuka ne ya kubcewa Hanna, ta yi saurin barin falon. Ɗakinta ta shiga ta rinka kukan tausayin bayan Allah nan. MG ne ya shigo ya ja ta jikinsa yana rarrashinta, sai mata yi, "Yanzu a nemo likita ya duba su, ni zan tafi wajen wani likita." "Wani likita kake gani za a nemo? Wa kake gani zai riƙe amana? Dan ita babbar su ta tabbatar mun neman su suke yi za su kashe su. Wani likita kake gani zai iya yin shiru da bakinsa?" Nisawa yayi dan MG shi kwata-kwata ma ya manta cewa akwai doctor a cikin sojojinsa. Shiruwa na ta yi na ɗan wani lokaci sannan ta ce, "Bari na kira ya Jalal ya zo shi doctor ne." MG ya tambaya. "Eh," kawai ta ce. Ɗaukan wayarta ta yi ya kira, ta kira ya Jalal, ringin uku ya ɗauka. Gaishe shi ta yi, jin muryar ta kama muryar ta kamar tana yin kuka, ya ce, "Hanna, lafiya? Ya na ji ki a haka?" "Lafiya kalau ya Jalal, dan Allah ka zo gidana." "An yaya, idan za ka zo, ka zo da first aid box ɗinka." Rikicewa yayi yana cewa, "Hanna, ki faɗa min abin da ya same ki." "Babu yaya, kawai sai ka zo, dan Allah kai sauri." Tana faɗin haka ta kashe wayan. Tas sanda suka tashi da abincin nan ba abin da suka rage. A lokacin ta fita ta samu wani soldier ta aike shi ya siyo wasu Sa'ad, Kabir, Hassana da Usaina kaya, amma su Abida da Karima nata za ta ba su. Ɗayan filet ɗin da MG ya zauna kafin auren su ta nufa da su, dan a haɗe yake da nasu.
Sai dai wata 'yar ƙofa da korido da ke tsakani. Buɗewa Sa'ad ɗaki ɗaya ta yi, sannan ta buɗe ɗaki ɗaya na su Karima. Haka kawai ta tsinci kanta da kishin ɗakin da MG ya zauna, ta ƙi buɗewa. Sa'ad bayan ya yi wanka ya yi wa Kabir, a lokacin an kawo kayansu. Ba su ta yi suka saka, sannan a lokacin ya Jalal ya iso. Treatment ɗin ciwoyin da ke jikinsu ya yi, sannan suka shiga don yin bacci su huta. Fitowa suka yi, shi kuwa ya Jalal ya fito. Kallon Hannaye ya ce, "Wallahi na ɗauka wani abu ne faru da na ji muryarki babu alamun walwala a ciki." "Yaya, ai na ce maka babu komai, kuma kaga ka san ba zan maka karya ba." Sallama suka yi, har ya juya zai tafi, Hanna ta ce, "Yaya." Juyawa ya ce, "Kada ka damu kanka da tambayan su waye, idan lokaci yayi zan sanar da kai." Murmushi ya ce, "Na san ba ki abu ce mai amfani, don haka ba zan damu kaina ba, kin ji ko? Ki kwantar da hankalinki." Sallama suka yi ya wuce. Sai a lokacin Hanna ta samu ta yi sallar azahar, dan a lokacin ƙarfe 2 ta yi. Ƙara zuwa ta yi ta duba su, har a lokacin bacci suke, don ya Jalal har da maganin bacci ya ba su domin su samu hutu. Sai ƙarfe 3 MG ya dawo. A lokacin Hanna tana kwance kan kujera, an kawo abinci amma ta kasa tabawa, wata irin kewar MG da ke damunta. Samunta ya yi a haka ya ƙarasa gabanta, tana kallon sa ta miƙe, sannan ta tura baki ta ce, "Ka tafi, ka tafi, ka wani daɗewa. Kin yi missing ɗina ne?" Ya tambaye ta. Girgiza kai ta ce, "Ni? Akan me? A'a." Ko kaɗan bai ji daɗin amsar ta ba. Canza akalar zancen ya yi zuwa, "Kin ci abinci?" Girgiza kai ta ce, "Ina jiran ka ne." Dan ƙaramin tsaki ya ja a fili, a zuciya kuma ya ce, "Ka ji mun yarinya da kini bibi. Na tambaye ta ta yi missing ɗina, ta ce a'a. Tashi mu je to ki ci abincin." "A'a, mu je ka fara wanka," ta faɗa ta taƙaice. "Zaki min wankan ne?" Ya tambaya. "Ni? A'a," Hanna ta faɗa haɗe da zaro ido. Gyara zaman sai ya ce, Kin gani kuwa idan ba za ki min ba, is better na haƙura kawai." Share shi tai kamar bata je su ba. Ganin tana ɓata masa lokaci yasa ya haura ya wankansa. Kamshin turarensa ne ya doki hancinta. Daga idanuwanta tai tana kallon sa yadda yake saukowa. Farar polo ce kar a jikinsa, sai bakin wando jeans, sai bakin takalmi. Yatsun kafarsa sai wasu haske suke sosai kamar ka taɓa jini ya fito. Gashinsa sai sheki yake da farcunansa. Ɗauke kanta ta yi kada ya kama ta tana kallonsa. Kawar da idanuwanta ta yi don kar ya kama ta tana kallonsa. Abin da bata sani ba, ya daɗe da ganin tana kallonsa. Kallon ta yayi yadda kayan yanzu suka tafi suka fi karɓanta fiye da na da. A kowane shiga ta yi ƙara kyau take masa. Bayan ya ƙaraso suka ci abinci, sannan ta ɗauka ta ba su. Bayan sun gama ci ne Hanna ta kira MG. Shigowa ya da sallama suka amsa dukansu. Kallonsa dukansu suka yi, don tabbas idan ana nufi haɗuwa MG ƙarshe ne. Ran Hanna sanda ya ɗan soso ganin irin kallon da suke masa. Kusa da ita ya zauna ya riƙo hannunta duka suka zauna. Karima ne ta ce Sa'ad ta shiga da Hassana da Husaina da Kabir ɗaki ya dawo. Bayan ya dawo, Karima ta fara ba su labarin da mahaifinta ya ba su, bata rage ba har izuwa biyo su da aka yi da kuma ganin Hanna da ta yi. Ta ƙara cewa, "Mahaifina yana da ƴan uwa da yawa, yana da dangi bila adadin, haka kuma mahaifiyarmu ma, amma mahaifina ku ne ya zaɓa waɗanda za su taimaka mana. Picture ɗinki ya ba mu, ya ce mu neme ki don neman mijinki zai mana wahala." Sannan ta fashe da kuka. Ita ma Hanna kuka suke, balle su Abida da Sa'ad da suka ji cewar mahaifinsu ya rasu. Nisa MG ya ce yanzu haka zancen da muke yi yanzu haka Nisawa MG ya ce, "Yanzu haka zancen nema muku wajen da za ku zauna muke, don jibi sassafe za mu yi tafiya, ina dawowa akan kes ɗin nan zan sauka. Allah ya ji kansu ya ba ku haƙurin rashin su." Da ƙyar Karima ta iya amsawa da amin. Mamaki ne ya cika nan, ita bata ma san da wannan tafiya ba, kuma ta ji su ya ambata. Fita yi, Hanna kuma ta tsaya da rashin su. Tsayawa na ji tsawa na ji an daka masu.
Tsawa na ji an daka masa a waya, sannan aka ce duk yadda ka san zaka shiga ka nemo su ka shiga. Ranka ya daɗe, duk wani lungu da saƙo mun bi ba sa nan. Sannan wannan gidan kuwa mun duba babu komai, sannan akwai kayayyakinsu da wayoyinsu kuma mun dawo da su gidan. Shi yasa muka sa tsaro ko za su dawo. Yanzu duk halin da ake ciki mun saka tsaro a gidan, amma bana jin akwai mutum a gidan. Don iya neman mun nema ba mu gani ba. Wannan ɓangaren ko kenan. Sai da ta ga hankalin su ya ɗan kwanta sannan ta nufi nata sashin. Sai ƙarfe 5 Hamida ta zo suka yi hira sosai. Hamida sai tsokanar Hanna take. Ganin Hannan ta ki kula ta yasa ta tunanin MG ya kashe bakin ne. Ita kuwa Hanna tausayin wa'annan bayan Allah ne kawai ya cika ta. Dariya Hamida ta kirkire da shi, wai su Hanna an ji maza baki baki yayi shiru. Ai ni ban ɗauka akwai abin da zai kashe bakin nan ba. Tsaki Hanna ta ja ta ce, dalla malama, ni kin dame ni da surutu, idan ba za ki shiru ba Allah sai na bar miki falon. Dariya Hamida ta gintse ta ce, yi haƙuri, ba ni na kan zaman ba, rataya aka bani. Tsaki Hanna ta ƙara ja sannan ta juya mata baya. Duk wata zolayar da Hamida take yi bata kula ta ba, dan ta san ba hakan ba ne. Kiran sallar magariba ne ya sa Hamida tashi da niyyar tafiya. Riƙo hannunta ta yi ta ce, haba sista, gaskiya ba za ki tafi yanzu ba, ki bari ya dawo sai mu tafi tare. Buɗe baki Hamida ta ce, kina amarya za ki fita? Murguɗa baki Hanna ta ce, to sai me? Ɗazu ma mun fita, Allah shirye ki, Hamida ta ce sannan ta ce, ni fa na tafi. Sama Hanna ta haura ta ebo mata turarruka, kayan kwalliya da abubuwa kala-kala, har bakin ƙofa ta rako ta tana shirin fita. Hamida ta ce, kinga ki koma, baki tambayi mijinki ba. Hararanta Hanna take kawai ta ɗaraka ta har ta ce, babe, samun abun hawa fa zai miki wuya. Allah kin ga dare yayi. Suna tsaye sai ga Kaftin Ahmad ya zo da sauri zai je masallaci. Ganin Hanna tsaye ya sa shi ya nufo wajen. Tambayan ta yi wai me suke nan ta shaida masa cewa Hamida ce za ta tafi. Kallon Hamida ya dan basar yana gyara hannun rigar sai ce, ta jira ne sallah na kaita. Yana faɗin haka ya juya ya tafi. Gida suka koma, ana idar da sallah ya zo yi wa Hanna magana, ta raka ta har ƙofar motar. Sannan suka tafi tana jin kewar ‘yar uwar tata. Ba ta daɗe tafiya ba Labba ta shigo da harara. Hanna ta bita ta ce, wato a kawo ni gidanku a ajiye ne amma ko leƙe dama buƙatar ki ta shine ko na shigo gidan ko? Kama kunnuwanta ta yi ta ce, afuwan, wallahi tun ƙarfe 12 nake son na shigo, Ummi ta hana ni, wai ba a zuwa gidan amare da wuri. Wallahi babu yadda ban yi ba, ta hana ni, yanzu ma sulalewa ne bata sani ba. Dariya na ta ce, dan Allah ka ji Ummi, menene a gidanmu da ba za a zo ba? Kawai Labba ta ce dan ba ta son jan maganar. Hira suka yi sosai, Hanna ta ji daɗin zuwanta sosai. MG na fita daga masallaci shashin Ummi ya wuce, zauna ya a kusa da ita. Bayan ya gaishe ta ta amsa cikin sakin fuska tana tambayar sa ya Hanna, so kayi yayi sannan ya ce, Ummi, tun kafin la'asar na tafi, sai yanzu zan koma. Faɗa Ummi ta bi shi da shi sosai tana cewa ya ɗauko yar mutane zai tafi ya barta ita kaɗai. Haƙuri ya bata sannan ya sanar da ita rasuwar minista da kuma tafiyar da ta taso jibi. Addu'a ta masa amma har cikin ranta bata so tafiyar ba, amma dai za ta tafi da ita. Za ka tafi da ita ko? Ɗago kansa yayi da ke kan cinyar mahaifiyarsa ya ce, Ummi, zan tafi da ita, ban san lokacin da tafiyar za ta ɗauka ba. Addu'a Ummi ta musu sannan ta rinƙa yi masa nasiha akan ya riƙe amana kuma ya kula da ita. Daurewa ta yi da cewa ta ɗaura masa, na san kana son ta so mai tsanani, amma hakan ba shi zai sa na daina maka nasihar riƙe ta da amana ba. Ka kula musu da yarinya, ka ba ta tarbiyya wadda ya dace, ka ɗaura daga inda aka tsaya. Na san cewa zuciya ba ta da kashi, kuma dole wata rana duk daɗi akan samu saɓani. Ƙaramar yarinya ce, dole sai ka yi haƙuri har da irin furucinta. Sannan abu na biyu, ka ji tsoron Allah, ka san yana ganin ka, kada ka zalunci yarinyar mutane. Nasiha sosai Ummi ta masa mai ratsa jiki, sannan ta ce ya tashi ya tafi ya barta ita kaɗai. Tashi ya fita, bai wuce gida ba. Sanin cewa tana tare da sukari mai sa ya wuce shaidawa mai martaba. Tashi Labba ta ce kada Ummi ta neme ta, ta mata sallama ta tafi. Tashi ta yi ta nufi sashin su Karima, sannan ta tabbatar da ba sa komai, babu komai da za su buƙata, sannan ta juya za ta tafi. Muryar Karima ne ya katse ta, mun gode, Allah ya saka muku da mafificin alkhairinsa. Murmushi kawai Hanna ta yi a fili cikin ranta kuma ta ce amin. Juyawa ta yi ta fita. Nasu shashin ta shiga, kawai ganin mutum ta yi har ta tsorata, sai zuciyarta ta hasko mata ta ga fuska a wajen dina ɗinsu.
Da fara ta ƙarasa tana mata sannu da zuwa. Da ƙyar ta amsa gaishe ta Hanna ta yi nan da Intisar kamar mai ciwon baki ta ce lafiya. Ganin hakan da ke Hanna ita kanta miskilar kanta ne yasa ta ebe ta ta watsar. Sun fi minti 10 babu wanda ya ce wa wani kala. Hanna na danne danne a wayarta, ita kuwa ta ɗaura ɗaya kan ɗaya, taunar cingam kawai kake tamkar wata karuwa. Kas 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 ne isha Hanna yasa ta ɗan ja tsaki. Ɗagowa Intisar ta ce oh sorry, baki san ni ba ko ni cousin ɗin sa ce. Oh na manta kuma budurwarsa. Gaban Hanna ne yayi masifar faɗuwa. Lokaci ɗaya ƙirjinta ya fara bugun har wani dishi dishi kallon ta ya fara. Sorry, bai kamata ki sani yanzu ba, amma gani ne babu yadda na iya, ya kamata a ce kin san wata wata na shigowa, kada ki bararraje. Kin san fa duk nisan jifa ƙasa zai dawo. Sannan kada ki tunani ko wasa nake miki, ki rubuta ki ajiye har in dai ina da rai. Ya Yarima kamar na aure shi an gama. Ta buɗe baki za ta ƙara yin magana sai ga sallamar MG. Kawar da kai Hanna ta yi a zuciyarta tana cewa munafuki azzalumi kawai. Saurin tuba ta yi tana astaghfirullah, tunowa da ta yi cewa ma mijinta take faɗa wa wa'annan kalamai ko da a zuciyarsa ne, ko da a zuciyarta ne bai da kyau. Kallon Hanna ya yi ya ga yadda ta kawar da kai kamar bata ji shigowarsa ba, kuma yana da tabbacin ta san shigowarsa. A ransa ya ce kowa ya taɓo min yar fitinan nan oho, kowa ya taɓo ta oho, ko rashin dawowa ta da wuri ne ya sa oho. Zuwa dab da ita sannan ya ce sweetie waye ya taɓo min ke? Yi ta yi kamar bata ji shi ba, don ko juya ma bata yi ba. Muryar Intisar ce ta katse shi na cewa sanu da zuwa ya Yarima. Juyawa ya kalle ta, wata irin kunya ce ta kama shi, matarsa ta kasa yi masa sannu amma wata ta masa. Murmushi ya ce yawa habibti, yaushe kika shigo? Gaban Hannu ne ya masifar faɗuwa jin sunan da ya kira ta da shi, wato ya tabbata cewa ita budurwarsa ce. Wani irin zafi zuciyarta ta fara yi mata, kwalla ya cika idanuwanta tab. Wani irin jin fuskanta, wani irin cin fuska ne wannan a gabanta yana kiran wata habibti. Lallai dama abin da take gudu kenan, ta san cewa MG ba tsaranta bane, dole zai nemi kyakkyawa da aji da aka aje masa, da kyakkyawa mai aji kamar sa, amma kuma ya zo ya aure ta domin ya wulaƙanta ta. Ai wannan ma rashin mutunci ne. Shi ko MG a nasa wajen habibti da ya ambata al'adansu ne tun suna yara aka taso da su da faɗin wannan kalma na yan uwansu, don kowa ya tashi da son kowa a cikin zuciyarsa. Ko kaɗan da ya san wannan kalma za ta ƙona ran Hanna da bai faɗa ba. Cikin kisa da ke shi na Intisar ta ce habibti da in kawo maka ruwa ne? Kallon Hanna wanda kanta ke gefe, ganin bata san da halittarsa ba ma a wajen, sai jikinsa ya sanyi. Ƙara cewa ta yi, na ga amarya ta damu na jin kunya, ina ga jin kunya take. Shiru yayi sannan ya ce okay Tom. Dan shi MG a rayuwarsa bai iya gole mutum ba. Tashi ta tafi har falon da ta hango firij a ciki, tana yi tana karairaya tamkar wata tsohuwar abun. Shi ko wanda take yi domin sa bai ma sani ba, don hankalinsa na kan suwitinsa. Tashi ya zo wajenta yana tambaya ta me yake faruwa, amma fil ta ki magana. Ba yadda bai yi ba, hankalinsa ne ya tashi, bai san sadda menene ya lura da ita abun ya, amma kamar Intisar ne ya ta bata mata rai a yadda ya fahimta. Itan kuwa hakan ne ma ba ma tunani yake ba, ba ta son ƴan uwansa su san wani abu game da ita. To amma me yasa take bata rai? Ko dai kuma ba ta son ƴan uwansa ne? Dawowa ta yi da robar Fairuz a hannunta da kuma Swan, tana zuwa ta aje. Kallon su aka yi sosa mata rai sosai, amma ta dake ta ce ya habibi da gashi na kawo maka. Tashi yayi da to ya isa wajen Intisar har da kisa ma a asali ta fi ya Yarima. Ganin yanzu tana yin baya baya gwada ta sa ta zakewa. Fairuz ta zuba masa a kof ya karɓa yana sha. Nan ne kuma haƙurin Hanna ya ƙare ganin cewa za su ci abincin rana ta ɗauko masa Fairuz ya ce ta canza, amma yanzu ya karɓa. Lallai yanzu ta yadda namiji da kalin majina ne, kawo shi kasilale. Shi ko MG ganin ita matar shi ce yana da kyau ta san abin da yake so da wadda baya so, yasa ya ce ta canza. Ita kuwa Intisar da saninta da rashin sa babu amfani. Tashi ta yi da gudu ta yi sama, tana zuwa ta kwanta kan gado ta ci gaba da kuka, domin ita gani take ya wulaƙanta ta. Shi ko MG ya yi niyyar binta, amma Intisar ta tsare shi da surutu.
Ba ita ta sake shi ba sai ƙarfe 10. A lokacin Hanna ta yi kuka har ƙarfinta ya ƙare. Ta yi sama da awa 2 tana kuka. Banda nishi da ajiyar zuciya babu abun da take iyawa. Bayan ya kulle ƙofa ɗakin ta ya fara nufa. A yanayin da ya ganta ya yi bala'in birkita shi. Da sauri ya ƙarasa ya ɗago ta ya sa ta a jikinsa, hannu biyu ta sa tana dukansa tana ture shi. Amma bai ƙyale ta ba. Sanda ya manna ta a jikinsa ya ci gaba da lallashinta. Sai kusan ƙarfe 10 tukunna ta bar dukansa ta fara ajiyar zuciya. Ganin ya ƙi sake ta ya sa ta dalla masa cizo a ƙirji. Runtse ido ya ji don ya ji zafi, amma zafin kukanta ya fi yawa. Shi ya fi ƙona masa zuciya. A haka har bacci ya ɗauke shi. Jin saukar numfashinta ya tabbatar masa sannu sannan ta yi bacci. Tunani kala-kala ya rinƙa yi a ransa, sannan shi ma a haka bacci ya ɗauke shi. Tun da sun shiga bacci, ni ma zan shiga littafi na 13. Tun da sun shiga bacci, mu haɗu a littafi na 13 don jin ya za su yi su farka. Kuma sun farka, da me za su farka? To, za su yi nasara a kansu ko ba za su yi ba? Shin ita Intisar za ta bar su su shakata a zaman su na aure ko ba za ta bar su ba? Me zai faru? Ku kasance da ni a littafi na gaba don jin yadda za ta kaya. Na gode sosai da kasancewar ku tare da ni.